Sanarwa ta musamman akan ƙayataccen shirin nan mai dogon zango, wato shiri mai farin jini mai taken suna So Ne. A yanzu dai haka an riga da an tafi hutun wannan ƙayataccen shiri, wanda kuma insha Allahu nan da ba da jimawa ba za a dawo haska shi. Wannan shi dalilin da ya sa muka zo muku da sharshi wato akan ranar da za a dawo haska season 5 episode 1 na wannan ƙayataccen shiri mai taken suna So Ne. Shiri tilo guda ɗaya wanda ake kawowa daga kamfanin Sultan Film Factory, wanda abubuwa suke faruwa kala daban-daban a cikin shirin, musamman ma wato abubuwan da suka shafi soyayya. Lallai babu shakka an ɗebi wato ƙauna sosai da sosai a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma a season 2 da season 3, kafin wato a Imran da kuma Hairana su yi aure. A wannan wato season 2 da season 3 ɗin abubuwa sun faru kala daban-daban. Badakala ya faru kala daban-daban, wanda mun san da cewa Hairana an nemi ma wato a raba ta da masoyinta, wanda ya nuna mata ƙauna, ya nuna mata soyayya a daidai lokacin da take cikin baƙin ciki, a daidai lokacin da wato Al'amin yake sa ta cikin baƙin ciki da kuma wato fargaba, wanda a daidai wannan lokaci ne mun san da cewa Imran fa ya shiga rayuwar Hairana, wanda ya kasance da cewa shi kaɗai ne yake bata kulawa a faɗin duniya. Duk lokacin da ta shiga cikin damuwa da kuma tension, shi kaɗai ne wanda yake cire ta daga ciki. Amma mun san da cewa dama Alhaji mahaifinta shine wanda ya haɗa wannan aure nasu wato da Al'amin. Shi kuma Al'amin ya kasance bai iya soyayya, bai iya wato rarrashin mace ba, bai iya tarairayan mace ba. Wannan shine matsalar da ta faru. Sun kasance suna soyayya, ita ba mun ba ta san shi tun farko, amma mene sanadiyar wato Alhaji ne ya haɗa su. Wannan shi dalilin da yasa take iya bakin ƙoƙarinta domin ta koya wato kanta san Al'amin, amma kuma Al'amin fa bai bar hakan ta faru ba, kai cin mutuncin ta yake ma. Sannan kuma daga ƙarshe dukan yau daban na gobe daban. Mun san da cewa akwai daidai lokacin da wato a Imran ya shigo rayuwar Hairana, ya fara bata kula, ya fara kula da ita, har ita ma ta ji cewa ta fara sansa, har ta ji cewa fa akwai wato san Imran a cikin zuciyarta. Sannan kuma san wato Al'amin gaba ɗaya fita daga cikin zuciyarta. A daidai wannan lokaci mun san da cewa akwai abin da ya faru. So Al'amin yana dukan wato Hairana, wanda ya kasance mun san da cewa sai da Imran ya je domin ya hana wannan duka, wanda a matsayinsa na ba kowa ba, na ma wato direba wanda yake tuƙa su a wannan gida. Kun ga kenan dolen doliya wato Al'amin ya ɗau mummunan hukunci a kansa, ya je nuna cewa fa babu ta yadda za a yi kama dukan wannan yarinya sai dai ya dake shi. Shi ya amince ya dake shi, amma fa ya daina dukan wannan yarinya. Ya bayyana mai cewa tana da muhimmanci a wajensa. Shi ne wato mutumin da ya kufutar da ita a daidai wannan lokaci. Kuma wannan shine dalilin da ya sa wato Al'amin fa yawa Alhaji wato magana kan cewa yanzu haka ya fahimci cewa akwai soyayya a tsakanin Hairana da kuma wato Imran, direban ta kenan. Shi kuma Alhaji yana ganin cewa ta za a ce a ɗau mutum direba sannan kuma a zo a ce wai yana soyayya da 'yar gidan. Wannan shi dalilin da yasa ya ga cewa fa an raina mai hankali, kuma wannan yaro ba abin da aka kawo shi ba kenan. Kuma mun san da cewa dai sai da wato Alhaji ya kira mahaifin Imran, kuma dama tun farko Imran ya nuna cewa baya son yi wannan aiki, amma kuma mene mahaifin wato Imran ya ce umarni ya bashi ba shawara ba. Shi Imran yana ganin cewa yana da kwalin digiri, bai kamata a ce yana aikin direba yana tuƙa wani ba. To ya kamata ma a ce a kamfani yake aiki, amma sai a zo a ce wani zai tuƙa, amma me sanadiyar mahaifinsa ne ya bashi umarnin. Wannan shi dalilin da yasa ya haƙura, sannan kuma wato ya je ya fara wannan aiki. Sai dai tun a ranar da ya je zai ga Alhaji, tun a ranar wato suka yi ido huɗu da Hairana, kuma ya ji cewa ya fara santa. Kuma mun san da cewa dama shine wanda ya fara santa, daidai dai ba mu sani ba ita ko a ranar ta fara san shi ko kuma kawai nuna ne ba ta yi ba, wannan ba mu sani ba. Amma shi dai Imran ya nuna cewa ya fara santa tun a ranar, kuma wannan shi dalilin da yasa ya fara ƙoƙari wajen ganin cewa yana burge ta duk wani abu da zai yi a rayuwarsa domin ya burge ta ne. Har ta kai ta kawo sun shaƙu, soyayya su ta yi nisa, kuma har ta kai ta kawo Al'amin ya gane hakan. Kuma daman Al'amin wani lokacin yakan gane su ma wato tun daga saman bene, kuma ya fara fahimta haka. To daga lokacin da ya bayyana wa Alhaji, sai Alhaji ya kira wato Imran, ya kira mahaifin Imran, yawa mahaifin wato Imran magana kan cewa ya sallami ɗansa, saboda haka kada ya ƙara zuwa gidansa ya mai aiki. Sannan kuma shi ma mahaifin wato Imran, sanadiyar haushin wanda wato wannan abu da ya yi, shi ma sai ya kori Imran daga gida. Imran ya shiga cikin garari sosai da sosai, ya faɗa cikin wani rayuwar daban. Wannan shi dalilin da ya sa kusan Imran wato bakin titi wajen sa ne, a wajen ne ya koma wajen zamansa. Sannan kuma a nan ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa har ta kai ta kawo wannan abu wato ya faru da shi na buge shi da aka yi a mota, wanda kuma a nan ƙaddararsa take. Ashe wanda ya buge shi a mota shine asalin mahaifinsa, ba wai wato wancan mutumin da ya kore shi ba. Ashe mutumin da ya kore shi ya kasance Abubakar shine asalin ɗansa, Cokali kenan. Shi kuma wato Imran, wannan Alhaji da ya buge shi shine ɗansa. Ashe ɗan gidan mai kuɗi ne.
So daga nan ne fa labarin Imran gaba ɗaya ya fara canzawa. An ci mutuncinsa a gidan wato su a wato Hairana. Kuma daga ƙarshe ashe mahaifin wato shi Imran ɗin ya taɓa taimakon a mahaifin Hairana a wani ƙasar a daidai lokacin da ake nema a kai shi prison. To wannan shi dalilin da yasa a daidai ma lokacin da aka je aka nema wato a Imran auren Hairana, ba a yi wata wata ba, direct aka ce an bashi. So daga nan aka ɗaura auren su, duk da dai lokacin Samira ma ta shigo wato rayuwar Imran, kuma ta nuna cewa dole dole ita ma sai ta aure shi, in bata aure shi ba ta nuna cewa za ta iya kashe kanta da dai sauran abubuwan. Mun san yanayin yadda ta kama wato wayannan abubuwa a baya. Saboda haka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan har bidiyon na ya burge ka, za mu so ka danna mana alamar nan ta liking, sannan kuma za mu so ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da ma sauran wayan da muke ɗaurawa baki ɗaya, wato domin 'yan uwa su samu su amfana. Kar ku manta ku danna mana wato subscribing idan har kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma idan har yau ne farkon ziyartar ku. Lalle babu shakka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa muna kawo muku shirye-shirye akai-akai a cikin wannan tasha tamu mai albarka tilo guda ɗaya, kamar wato yadda muka saba a baya. Me ra'ayinku game da Samira? Me ra'ayinku game da ƙulla-ƙullan da ta yi, musamman ma yanayin wato yadda mahaifiyar Imran take wato goya mata baya wajen ganin cewa an yi wannan ƙulla-ƙulla domin a kawo ƙarshen zaman su Hairana da kuma wato Imran ɗin? Za mu so ku rubuta mana a comment section. Mun gode.